Hajiya Sabi.
Ranka daɗe.
Bincike ya nuna mana lambar da aka kira mu da ita a daren faruwar wannan abin lambar ki ce.
Gaskiya ne. Ni ce ma na kira ku da kaina.
Ma'ana dai kina da masaniya kenan akan abin da ya faru ko?
A a a a a. Ban san komai a kai ba.
To ta yaya za ki sanar da hukuma abin da baki san shi ba?
A ranka daɗe, amma ko da na kira ku da kuka zo idan ku ya gane muku abin da na faɗa ko?
Saura abu ɗaya shine yadda aka yi kika sanar da mu faruwar abin.
Ni ma gani na yi.
Kika ga me?
Abin da na faɗa maka da farko. Hello?
Ba damuwa. Mun gode Hajiya Sabi. Amma idan buƙatar hakan ta sake tasowa, za ki ƙara gani na. Ma aka duba ɓangaren ka ba a ganka ba. Ina ka je?
Ba na nan, na fita.
Ka ce baka na Alhaji, baka gidanka?
Haka ne, bana nan.
Amma kuma mutanen gidanka gaba ɗaya sun tabbatar mana da cewa kana nan. Ɗaya daga cikin matanka ta gaya mana cewa tsakanin faruwar al'amarin da kuma baroka da ta yi a cikin ɗakinka bai wuce sa'a ɗaya ba. Shin ina ka je?
Kaga dukkanin waɗannan tambayoyin ba su nake sa ran ji daga bakinka ba. Ni abin da nake so in ji shine ina ɗana yake.
Ka yi haƙuri mu samu haɗin kanka Alhaji. Domin tambayoyin nan da nake yi maka sun fi duk abin da kake buƙata muhimmanci a yanzu.
To ka kiyaye irin tambayoyin da suke fita daga bakinka.
Bincike zai so ka sanar mana da dalilin da ya fitar da kai gidanka ba tare da sanin iyalinka ba.
Ina filin jirgin sama. Na je tarbo wani abokina da ya sauka da misalin ƙarfe 2 na dare. Amma ina so ka sani da gidan da iyalan da duk wani abu da ke gidan ƙarƙashin mallakata ne, ina da ikon sarrafa shi.
Watan abin da nake so da kai Alhaji shine mu haƙura da wannan tattaunawar da muke har zuwa lokacin da Allah zai sa za ka kwantar da hankalinka ka dawo cikin yanayi mai kyau. In ya so sai mu tattauna a gaba.
Ai ba za ka taɓa samun natsuwata ba. Ba za ka taɓa samun abin da kake nema da gurina muddin ba sakin ɗana ke ba. Saboda ɗana ba azalimi ba ne, baya daga cikin masu kisan kai.
Ba zai yiwu ba Alhaji, domin a yanzu ne muke tsaka da bincike a cikin kuma tsari na wannan aiki namu da muke.
Ai dama na san da biyu. Dama na sani da biyu. Amma ina so ka sani, ko kun ki ko kun so, tilas ɗana zai fita daga hannu.
Wata rana.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. In Allah da muna tare da nasara a cikin wannan al'amari. A bisa zantawa da na yi da shi Anwar, lallai na samo bakin zara, insha Allah.
Barista, ina so ka ɗauki shari'an nan da matuƙar mahimmancin gaske. Kai, ni ina so kai ka tsaya da kanka a gaban alƙali ba ka tura yaranka ba. Saboda mu samu a gama shari'an nan akan lokaci. Domin akwai wani abu da na lura da shi. Akwai wani nau'i na wulaƙanci daga jami'an tsaro da yake son tasowa idan kai dibi da irin kamun da suka yi wa Anwar.
Wannan ba zai taɓa zama da damuwa ba. Kuma insha Allahu nasara tana tare da mu. Sai dai abin da nake so da kai, ina son mu sa haƙuri a cikin al'amarin. Kuma zan yi kamar yadda ka umarta, zan tsaya da ƙafafuwana a gaban kotu. Dalilin da yasa na ce ka yi haƙuri shine saboda ita wannan shari'a ta zo da wani ƙulli ne mai wuyar kwancewa. Amma hakan ba zai hana mu nasara ba da yardar Allah.
Allah ya samu dace.
Sakamakon shaidu da suka gabata a gaban kotu dangane da wannan shari'a, kotu ta ɗage wannan zama har zuwa ranar 22 ga wannan wata don ci gaba da shari'a. Sannan kotu ta ba da umarnin gabatar mata da ƙwararren shaidu a ɗakin shari'a don ba da hukunci cikin gaugawa. Next case.
Ya mai girma mai shari'a, shari'ar da kotu za ta saurara ta gaba shari'a ce tsakanin kwamishinan 'yan sanda da kuma Anwar Umar, wanda ake zarginsa da laifin sarwatar da rayuwar matarsa Sharifa da kuma na mahaifiyarta Hajara a lokaci guda, tare da ɗebe sassan jiki na Hajara da kuma ɓatar da gawar Sharifa. Ya mai girma mai jira.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa kuma mai wakiltar wanda ake tuhuma a cikin wannan shari'a da muke kai. Na godiya mai girma mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha. Ina wakiltar gwamnatin jiha a wannan shari'a. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi.
Kotu ta baki dama, barista.
Anwar, kana da abin cewa dangane da zargin da ake yi maka na kisan matarka da mahaifiyarta?
Ba ni na aikata laifin da ake zargina da shi ba, kuma ba ni da alaƙa da wani aiki na ta'addanci.
Bayan abin da ka faɗa, kana da ƙwaƙƙwaran shaidu da zai iya kuɓutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka?
Ina da ita. Matata ce shaida.
Ina da ja akan abin da ya faɗa, ya mai girma mai shari'a. Anwar, a karo na farko, ka musanta zargin da ake yi maka a gaban kotu, tare da bayyana matarka a matsayin ita ce shaidarka. Anwar, zan so ka gabatar wa kotu da matarka, ko kuma ka gaya wa kotu inda za ta same ta. Kasancewar gabatarwa da kotu sunanta da ka yi a matsayin ita ce shaidarka, hakan na nuna cewa ka san inda take.
Ni ban san inda matata take ba. Tun ranar da matsalar ta faru, ta fita har yanzu ba a san inda take ba. Kuma ita kaɗai ce za ta iya wanke ni, ta baiwa kotu ƙwaƙƙwaran shaidar cewa ba ni na aikata wannan laifin da ake zargina da shi ba.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yin watsi da shaidar da Anwar yake ƙoƙarin fakewa da ita don wahalar da shari'a. Saboda shaidar tasa ta gaza da ka'idodin da za a karɓe su a wannan shari'a. Kamar haka. Abu na ɗaya, tana ɗaya daga cikin mutum biyu da ake tuhumarsa da shi, kamar yadda ne bayani a baya. Abu na biyu, shi da bakinsa ya ce wa kotu Ba da labarinta ko kaɗan balle ya san inda take. Da waɗannan hujjoji nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yin watsi da shaidar da Anwar yake ƙoƙarin fakewa da ita. A gode.
Ya mai girma mai shari'a, ina da abin cewa dangane da maganar lauyar gwamnati da take ƙoƙarin korewa wanda ake tuhuma shaidar da ya dogara da ita. Ya mai girma mai shari'a, kasancewar Anwar ya faɗi cewa bai san inda matarsa take ba, hakan baya nuni da cewa babu ita kenan kwata-kwata. Kuma hakan baya nuni da cewa ba za a iya samo ta don a gabatar da ita a gaban kotu ta ba da shaida ba. Ya mai girma mai shari'a, a bisa waɗannan dalilai nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta ɗaga wannan zama na shari'a mu kai shi zuwa wani lokaci na gaba don mu samu Sharifa mu gabatar da ita a gaban kotu ta ba da shaida, da kuma waɗansu shaidun da muke ganin za mu nemo su don wannan shari'a. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Na amince ya mai girma mai shari'a, amma kafin kotu ta ɗage wannan zama, zan so ta bani dama in gabatar da shaidata ta farko.
Kotu ta baki dama.
Malam Alkasim, bismillah. Zan so ka bayyana wa kotu sunanka da kuma aikin da kake yi, sannan ka gaya musu dangantakar da ke tsakaninka da Sharifa kafin ka faɗi abin da ka sani.
Sunana Alkasim, ina sai da takalma a ƙofar Wambai. Ni ƙane ne ga marigayi wanda Allah ya yi rasuwa, mahaifin Sharifa.